Idan ka ɗauki kasafi na wannan shekara ka duba, sai ka ga an ware makudan kudade na wajen biliyan 6 da wani abu saboda shiga gasan wasan duniya wanda Najeriya ma bata kai ko ina ba. To, abin da ya sa na zabulo wannan shine a lokacin da nake minista na harkan matasa da wasanni, kafin in gaje wannan kujeran, akwai wani tsarin da tana kasa wanda kowane shekara da za a tafi wasan duniya, gwamnatin tarayya na ware biliyan 10, sa'ilin nan ta nade kwamiti na shugaban kasa wanda za ta samu ma Najeriya a tikiti na tafiyan wannan wasan. To, a lokacin da nake minista na lashe takobi na ce a'a, idan dai ba zan iya in sa Najeriya ta samu zuwa wasan duniya ba, to ba sai an kawo da wasu mutane da kudade ba. A haka kuma cikin yardan Allah na yi nasara har Najeriya ta samu sarewa zuwa wasan da sauran wasa guda wanda ba taba an yi a tarihi ba. To, tun da na bar wajen har yau Najeriya ba ta sassana wurin ba. To kuma an ware waɗannan makudan kudade saboda wannan, kuma Najeriya ba ta je ko ina ba. Ina kuɗaɗen suke? Idan ba a yi kira ba, ne ya cinye gawayi.
In na fahimce ka, Barista Solomon Dalung, kana nufin cewa Najeriya ba ta samu ma shiga a tsallake wasannin Afirka da zai kai ka wasan duniya ba, amma an je an ware kuɗin.
Waɗannan kuɗaɗen da aka ware, tambaya da nake yi shi Najeriya ba ta je ko ina ba. A nan gida ma, a nan Afirka an kada mu, ba mu je ko ina ba. To kuɗaɗen na an ware da me? To wannan kuma zai kai ni ga wani bayani ne wanda 'yan Najeriya ba su taba sun ji ba. A lokacin da na zama minista, wani baba ya zo ya gaya min, ya ce, "Dana, ka sani a harkan wasanni a Najeriya muna shiri a rashin nasara fiye da nasara." Na ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Eh, shi kuɗi kasafi na wasanni ana ware ta gaba ɗaya ne, amma kuma wani lokaci tun a tsarin farko, karin farko, sai a kawar da mu. To in an kawar da mu, sauran kuɗaɗen da suka rage nan ba a yi ba da lissafin su ba. To saboda haka shugabannin wasanni a Najeriya sun fi so idan an je a karin farko a kore mu, domin sauran kuɗin zai koma aljihun su. Da muka je wasan duniya na 2018, biliyan 1.700, an ware mana biliyan 3.500, sai na ba su biliyan 1.700 a karon farko, cewa sai mun tsallake zuwa sere na biyu kafin zan sake sauran kuɗin. Muna zuwa kawai wasan farko aka fi da mu. Ana fidda mu, na dawo gida na tambaye su, to ina sauran kuɗin? Har na bar ofis mai da shi ba.
Ai babu yadda za a yi kuɗin wasa ka taɓa su. Mu dai ta ƙwallon ƙafa ba sanin ni dai na gama magana ƙwallon ƙafa nake maka inda na sani inda nake ba su taɓuwa. Mafi akasarin lokaci ba a ba da su gaba ɗaya. In kuma an kai sa'ad da aka ba da su gaba ɗaya, to in ya zama da cewa akwai inda ba a kai ba, za a rubuta takarda a gaya ma gwamnati da cewa turu waɗanda asuwa da cewa ga inda muka kai, ga abin da suka rage. Sai a ce amma muna da waɗanga wasanni da waɗanga wasanni waɗanda ake ba da kuɗi ba, muna neman permission a yi amfani da su. Sai a ce a ba ko kuma a ce a'a kar ku yi. Amma ba wanda zai taɓa kuɗi don an ba su a ce kila an yi ta semi final ba a kai final ba kuma an ba ku da kuɗin final ku je ku taɓa, bai yiwuwa. Saboda haka a cewa an yi budget wai a ƙara ayyuka ba haka ake yi ba. Shi wanda ya wannan magana ɗin, ai lokacin da suka ba mu kuɗi ka ce ga abin da za ku yi da su, muka yi haka nan kuma da su da muka kai wani stage da ba abin da suka ƙara mana kuɗi, ba gaba ɗaya suka ba mu su ba. Sannan akwai lokacin da suka ba mu kuɗi, kuma ba haka ba, muka dawo muka rubuta takarda muka ce ga shi ga shi ga shi an ba mu kuɗi haka kamar ga kuɗin da suka rage, muna da under 20 ko kuma under 3, muna son mu amfani da wannan kuɗin mu biya fatu abin da aka ce ku ci gaba.
Babbar magana ita ce babu kuɗin da ake cin su
Ba a kai matakin amfani da su ba.
Babu su, babu su.